Tuƙi yake cikin nutsuwa, da alamarsa da ya nuna yana cikin nishaɗi ba kaɗan ba. Waƙar Larabawa yake ji yana bi kamar shi ya yi ta. Yana gyaɗa kansa da murmushi a fuskarsa. Wayarsa sai ta ɗauki tsuwa, kira ne ya shigo masa, sai da ta kusan katsewa kana ya ɗauke ta ya ɗauka. Nan yake jin wani yanayi ya take annurin fuskansa ta gushe, ya sha fuskansa ta murtuƙe lokaci guda. Baƙin ciki ya ziyarce shi, baya ƙaunar mu'amalarsa da ‘'yar nacin nan, wato Lubuna. Sosai da sosai take ta nace mishi, ta haukace akan shi, yayin da shi kuma wulaƙanta ta yake, amma ta ƙi haƙura. Tsaki ya ja tare da ajiye wayar a mazauninta, inda ta sake kira karo na biyu ya katse ta tare da kashewa, ya kashe wayar baki ɗaya. A daidai wannan ran about ɗin na danjar dangi ya ja ya tsaya da saurinsa, ganin wasu makafi za su gifta ta gaban motarsa tare da ‘'yarsu da take riƙe da sandarsu. A nan ne ya taimaka, Allah dai ya taimaka da bai kaɗe su ba. Ya kura wa yarinyar ido, kyakkyawa ce fara ƙal, gashin kanta har gadon bayanta. Ba za ta wuce 'yar shekara 18 ba, amma dai ba za ta kai 20 ba. Tana da garin jiki. Ta gaban motarsa suka gifta suka je gindin motar da take gefensa suna bara. Nan take ji zuciyarsa ta tsinke, tausayinsu ne ya kama shi ba kaɗan ba. Ga su nan dai fes da su, amma da alama ba su da ƙarfi kuma ba su da matallafi. Yarinyar ta ɗauke masa hankali ba kaɗan ba, zinta yake har ƙoƙon ransa, kyanta ya tafi da imanin shi, don tamkar Balarabiya haka take. Daidai gilas ɗin motarsa suka zo suna bara, ya zuge gilashi a hankali. Allah ya bashi sa'a sun haɗa ido da ita, bai san lokacin da ya sakar mata murmushi ba. Allah ne kaɗai ya tsare, Allah ya kare. Wayyo Allah, suke cewa Allah ya tsare, Allah ya kare, malam Allah taimaka, a taimaka mana da sadaka saboda Allah da Annabi. Muryarta ta sukurkutar da zuciyar shi, ta hana shi nutsuwa da sukuni, kallonta kawai yake. ₦1,000 ya miƙo mata da murmushi. Da rawar jiki ta karɓa, fuska cike da mamaki ta ce, "Yallaɓai, ba ni da canji." "Ki riƙe duka, babu damuwa ‘'yan mata, sadakar na baki saboda Allah da Annabi." Da gaggawa ta hau gyaɗa kanta, fuskanta da murmushi da jin daɗi, alamun ta ji daɗi. Farin ciki ne ya ziyarci zuciyarta da ranta fes. Allah ya karɓa, Allah ya biya buƙata. Kafin ya yi magana ta ja iyayenta makafin nan sun yi gaba. Ya bi su da kallon tausayawa, tabbas zai taimaka mata ko ta wace hanya ne, domin zuciyar shi ta kamu. Danja ne ta musu alamar tafiya, a haka ya ja motarsa ya ci gaba da tafiya, yana ayyanawa a ransa domin ya ci alwashi sai ya dawo ya nemo ta ko ta wani hali ne. A gefe guda kenan, sai da Dr. Ma'aruf ya jera kwana 3 yana zuwa wannan shatale-talen domin kuwa ya samo su a gun danzan nan, duk dan ya ga yarinya yar makafin nan bai ganta ba. Hankalinsa ya tashi matuƙa, gashi bai san wanda zai tambaya ba tunda ba asalin sunanta ya sani ba. A kwanaki na ukun nan ne da ya ji hankalin shi ya matuƙar tashi, ya kasance baya ganin ta, haka yadda ya ga rana haka yake ganin dare. Fuskar ta kaɗai yake ta masa gizo, muryar ta kuwa na ta amsa ruri a kunnuwarsa. A kullum sukuku yake wuni, ko a gida ba shi da sukuni, sai da aka gano shi domin mahaifiyarsa ta sa shi a gaba da tambayar me ya faru da shi. Kwana biyu ta ga canzi tare da shi, bai ɓoye mata ba, ya kamata a halin yanzu ta sani, balle ma ya san babu fannin sanin da ya wuce na ɗa da mahaifiya. Ya san halinta, ba ta ƙaunar mu'amalan shi da talakawa kwata-kwata a rayuwa. Gashi kuma tana so ya auri diyar ƙawarta, wai diyar ƙanwarta Lubuna, yarinyar da kwata-kwata bata kwanta mishi ba. Ko a gun aiki baya da kuzari, aikin ma gefe guda haka da yake tattaɓawa. Wayyo Allah. Abokin shi Dr. Lirwan ne yake gaya wa matsalarsa, sai da ya matsa masa shi ma ya sanar masa, inda ya ce to ai yana da damuwa kuwa. To menene na abin damuwa? Me kake son sani? A kwanaki na hudun nan ne da bai je ba ya sa shi a gaba suka je bakin danja. Cikin sa'a ko suka hango su nesa da Dr. Ma'aruf. Yana hango su ji wani irin sanyi ya ziyarci ransa, murmushi ya inda ya nuna wa Dr. Lirwan ita da hannu, da yake a gefe ne goslo ake ta ko'ina, a cunkushe gun yake da abin hawa, gashi ba ta ɓangaren su makafin ba ta ɓangaren su suke ba. Kusan minti 5 ba a ba su hannu ba, gashi ya daina hango yarinyar da iyayenta. Can cikin dama can cikin cinkoso ne inda suke, a gefe guda kuwa suka yi fakin suka hau.
Hange ko za su hango su. Abin mamaki, ko alamar su ba su gani ba. Ransa ya yi matuƙar ɓaci, ya fara tsaki. Dr. Larwan ya kira shi, "Wai ma meye ne tukunna?" Mai sai da biskit ne ya hau tambayarsa. Makafin nan matashin ya ce da su, "Ayya, a yanzu suka tsallaka titi suka tafi." Dr. Lirwan ya ce, "Ka san gidansu ne, ƙanina?" Ya girgiza kai tare da cewa, "Ban sani ba, don ba su daɗe da fara zuwa bakin titin nan bara ba." Dr. Ma'aruf ya daki gaban motar shi cikin huci da ƙarfi yana takaici. Lallaɓa shi abokin shi suka hau motansu suka wuce akan cewar gobe za su dawo. Alhamdulillah. Farko kuma takaitacce somin taɓi daga cikin littafinmu mai taken 'Yar Makafi, wadda ya samu rubutowa daga Nabilansi, Nabilan Silaf, Nabila Love. To, me kuke tunani zai faru da 'Yar Makafi kenan? To, koma dai menene, ga munan a cikinsa. Wannan kenan. Aminatu yarinya ce mai nutsuwa da hankali, kyakkyawar yarinya ce. Asalin iyayenta mutanen Chadi ne, ba su da kowa a garin Kano. Tun wata rigima ne da ta kacame a garin Chadi lokacin da suka zo Maiduguri, Allah ya ba su ikon gudowa nan, inda a garin Maiduguri ma rigima ta sake tashi suka gudo garin Kano, to ba su koma ba. Lokacin Aminatu na da shekara 5, su biyu rak Allah ya ba su suka haifa, da Aminatu da ƙaninta Abdulrazak. Shi dai Abdul ƙyanda ce ta kashe shi, yana da shekara 2 ya rasu. Faruwar abin kuwa na makantar mahaifan Aminatu ya samo asali ne daga rashin lafiyan da suka yi lokaci guda, abin da ya kamar almara. Mahaifinta ne ya fara kwanciya ciwo, inda yake yana da cutar suga, kuma suga ma mai kama ido, har sai da ta makantar da shi. Tun yana gani gani dishi dishi, lamarin ya ta'azzara, ganin sai daina ya gushe baki ɗaya. Ita ko mahaifiyarta Inna Halima, ganin nata ya gushe ne lokacin da take tsakar gida take girki. Hadiri ya taso, gari ya yi baƙi ƙirin, wata guguwa ta turnike gari, ana iska. Tun da wata ƙura ta shige mata ido ta fara ganin duhu na gilmawa, shikenan take gani dishi dishi. Haka ita ma har ta fara ta rasa ganin ta baki ɗaya. To wannan fa shine kaddaran da ta same su, shine dalilin da yasa suka yi fita bara. Amma kafin faruwar haka, mahaifin Aminatu, Malam Garba, mutum ne mai taurin zuciya da zuciyar nema, domin tun dawowar su garin Kano yana da aikin yin ƙarfin da yake abubuwa na aiki domin rufawa kansu asiri. Ya yi sana'ar sai da ice a ƙofar gida, ya yi garuwa, ya yi waye, ya yi waye, yakan zuwa kasuwar Singa yana yin dako. Makwabcinsa Malam Ahmad mutumin kirki ne, yana taimaka masa, shi ne ya fara sa shi, wai shi ya fara sani a zuwansa garin Kano, shi ya riƙe shi amana tamkar ɗan uwa. Wani zubin ma yakan biya masa hayar gidan da yake ciki, don shi ma ba wani mai ƙarfi ba ne. Malamin makaranta ne na secondary school na maza da daga baya ne ya zama principal. ‘Yarsa budurwa ce guda ɗaya sa'ar Aminatu, kuma sun ƙulla ƙawance, sunanta Murjanatu. To sai dai halayyarsu ta bambanta, domin Murjanatu na da tsageranci, sannan tun tana ƙarama yarinya ce mai matuƙar son abin duniya ga ƙarfin tsiya da fi'ili. Yadda take son Aminatu take mata alkhairi ne yasa amincinsu yayi ƙarfi, ta aminta da ita, hakan yasa suke abubuwa sosai. Tare suka yi firamare da secondary school kyauta a makarantar gwamnati. Aminatu na SS2 ta tsaya da zuwa, ganin iyayenta sun makance ta fita tana musu jagoranci domin su samo abin da za su ci a baka. A ranar da Aminatu ta yi gamo na katari da haɗuwa da Dr. Ma'aruf ya ba su 1,000 nan kuwa, a ranar ba ƙaramin daɗi ta ji ba, murna fal a cikinta, domin ta gaji da fita yawon baran nan dama ba kaɗan ba. Duk da dai ba ta da girman kai kan, Murjanatu ta sha ziga ta kanta daina fita bara, amma ta ƙiya don ba ta da matacciyar zuciya, ba ta so wata ran a goranta mata tana zuwa kwaɗayi. Da a ce tana zuwa kwaɗayi gara a ce tana zuwa bara, ya fiye mata. A ranar da Dr. Ma'aruf ya ba su 1,000 nan, sai da suka ƙare sannan suka ƙara fita bara, saboda tantana kuɗin da kawai take, sai da suka yi kwana 3 suna da garin tuwo da baban Murjanatu ya kawo musu. Aminatu ita ce take komai na gida, shara, wanke-wanke, girki da sauransu, kuma ita ke yi wa iyayenta wanki da duk abin da za a yi. Aminatu yarinya ce kyakkyawa, yar duma-duma, fara, ita ba gajera ba kuma ba doguwa ba, tana kama da Larabawan Misira, gashin kanta har baya, tana da dimple ɗinta mai kyau wadda take ƙoƙarin gyara komai nata ba ƙazanta.
Yana zaune a ofis yana faman karkaɗa biro a kan fayil. Shiru yayi da alama ya yi zurfi a tunani. Wayarsa ne ta yi ruri, da sauri ya firgita ya duba, ganin mai kiran ne yasa ya ja tsaki. "Hello, me ya faru?" Daga ɗaya ɓangaren Lubna ta limshe ido tare da jan numfashi ta ce, "Yaya, kana ina ne haka? Ina son ganin ka ne." Karo na biyu ya sake jan tsaki ya ce, "Ke min uban me? Lubuna, ba na son damuwa fa." "Oh my God, wai me, wai ya Ma'aruf, me yasa kake mini haka ne? Dan Allah, me yasa haka ne? Dan Allah, in ka tsane ni ne ai sai ka faɗa mini. Wallahi akan ka zan iya shan poison na mutu kawai shikenan, ko zai cutar da ni. Idan baka aminta da ni ba, ina ji ina gani ba zan iya ganin ka ka auri wata ƴa mace ba in dai ba ni ba. Ke dakata da Allah, mahaukaciyar banza." Tsawa ya daka mata da ƙarfi. "Duk abin da zaki yi ki je ki, ke kika jiyo tun da ke zararriya ce." Ya datse wayarsa yana huci, ya miƙe ya haɗa fayil ɗin da ke kan teburinsa, ya fice ya kulle ofishin shi, ya bar asibitin ba tare da lokacin tashinsa ya yi ba. Daga can tsallaken shatale-talen nan na rawun ɗin na ya yi fakin, ya fito da ƙafarsa guda waje yana faman leƙo kansa ko Allah zai sa ya hango ta. Aiko ya hango makafin nan tana nan a tsakiyarsu riƙe da hannunsu na yana hango su ya wani ya ba su sadaka. Da sauri jikinta na rawa ta karɓa. Wani abu ne ya tsaya masa a ransa na tausayinta. Ya fito ya kira wani yaro mai fiye wata. Da sauri yaron ya iso gun sai ya miƙa masa ruwa. Dr. Ma'aruf ya girgiza kansa ya ce masa, "Ba sayan ruwanka zan yi ba, taimako na za ka yi, ka kira mini wancan yarinyar da take tare da makafinta." Yaron nan yana kallon inda take ce to, ya tafi da sauri ya kira ta. Dr. Ma'aruf ya kura mata ido daga nesa. Tabbas a yau za a yi wacce za a yi, domin kuwa zai bayyana mata soyayyarsa. A nan ne zai bayani danzan nan da ta dakatar da su, zai kuma dakatar da ita daga yin baran nan. Jikin Aminatu ya yi matuƙar sanyi jin yaron ya nuna mata wadda ke kiranta. Ta fassara wani abu a ranta. A dabarance ta nemi gindin bishiya ta zaunar da makafin iyayenta tare da ce musu tana zuwa. Nan ta nufi inda Dr. Ma'aruf yake da takunta cikin nutsuwa ta isa. Gwanin burgewa, tana wani rangazi Pakistan ne a jikinta, duk da dai sun sha jiki amma sun mata kyau. Ya ƙura wa surar ta idanu haɗi da hamdala ga Allah, tabbas an yi halitta a nan. Ya yi magana a cikin ransa. Da sallama ta iso gare shi yayin da ya furta ya zurfafa a tunanin Aminatu. Sai da ta yi masa sallama karo na biyu kana hankalinsa ya dawo jikinsa. Ya yi murmushi ya kalle ta ya ce, "Ranke daɗe ziyara, wayo Allah, ranke daɗe Zinariya, barkanki da isowa." Zinariya kuma ta tambayi kanta. Ta yi mamaki da saurinsa hakan zai sa ya mata inkiya mai daɗi. Farin ciki ta har ta rinka ayyanawa a ranta. Ina ma dai santa zai ce yana yi, ai da kakarta ta yanke saƙa, burinta ya cika. Gaskiya kyakkyawa ne ga masu gidan rana wadda kullum take addu'ar Allah ya kawo mata mai naira wadda za ta hutar da iyayenta su huta da baƙar rayuwa mai ɗauke da baƙin talauci. Har ƙasa ta durƙusa ta gaida shi fuska da murmushi, shi ma murmushi ya ce, "Ranke daɗe, Allah dai ya sa na kasance da sa'a kan abin da na zo miki da shi, domin abin ne mai muhimmanci, abu ne mai muhimmanci." Ta kama baki ta ce, "To wannan wani abu ne haka?" Ya fito sosai daga mota tare da jinginuwa a jikin motan, ya dan dafa ta ce, "Kin shaida ni?" Girgiza kanta ta ce, "Ko kusa ban ɗauki muryar ba, ban kuma gane ka ba." Ya ɗan yi jim ya ce, "Amma dai ba za ki mance da mutumin da ya ba ku sadakar 1,000 ba kwana 4 da ya wuce." Murmushi ta yi da ta tuno haka tare da ɗago kanta ta ce, "Na tuna, kamar kuwa kai ko?" Ta yi magana haɗi da ƙare masa kallo. Ya gyaɗa kansa ya ce, "Ƙwarai kuwa ni ne. Fatan ban yi laifin gaggawar dawowa gare ki ba, domin ba zan ɓoye miki ba. Na shiga wani hali a kanki, zuciyata ta azabtu a kanki cikin kwanaki 4n nan. Na takura da tunaninki, da fatan zan samu karɓuwa." Duk da dai haka dai, duk da jin hakan ya yi wa Aminatu daɗi, sai ta ji kunya ya rufe ta kamar ƙasa ta tsage ta shige saboda ƙwarjinin da ya mata. Rufe fuskanta ta yi da mayafinta. Ya fahimci me take nufi, amma dai yana son jin ta bakinta. Don haka sai ya canza salon akalar hiran da cewa, "Ikon Allah, ban samu karɓuwa ba kenan, tunda na ga har rufe min fuskan aka yi. Lallai kan ki ce na miki tsufa." Ta yi saurin girgiza kanta, "A'a, wallahi ba haka ba ne." "To yaya ne? Idan dai har ana so na a buɗe fuskan na yi tozali da murmushi mai kyan nan." Ba sai kawai ta sake mayafi da murmushi ba, ta kasa haɗa ido da shi. Ya ji daɗin hakan, dama yana son mace mai kunya. Nan fa yayi murmushi ya ce, "To madalla, na ji daɗin haka. Yaya sunan zinariyar na gaskiya?" "Aminatu." "Nice name. Suna na Ma'aruf, ni likita ne."
Sannan Aminatu, da aure nake son ki, ni ba yaro ba ne bare har mu tsaya ma wani abin da ba shi ba. Shekara ta 40, babu wasa a lamarina, da gaske nake. Idan kin amince zan zo gidanku in gabatar da kaina. Ta gyaɗa kanta ta ce ta amince. Da kyau, na ji daɗi. Ina so ki yi mini wani abu ɗaya da zai faranta min. Ta kalle shi da daradaran idanunta ta ce a sanye, menene abin haka? Ina so daga yau ya zamo rana ta ƙarshe da zaki fito bara. Wani irin dam dam gabanta ya buga. Ikon Allah, ka ji min mutum, ta yi a ranta. To idan ba mu fito baran nan ba, wa zai riƙa ba mu abin da za mu ci? Mu fa talakawa ne miskinai. Ni zai riƙa tallafa muku da komai Aminatu. Zan ɗauki duk wani nauyin ɗawainiyar ku, ba zan taɓa gajiya ba. Tamkar ya ji abin da take zantawa a ranta ne ba ta amsar da take son ji. Da wuri haka? Ta furta a hankali, ya ɗaga mata kai. Ƙwarai, ba zan taɓa gajiya ba kuma. Fata na ki bani haɗin kai na cimma burina na aurenki. Ita duk abin kamar a fim take kallonsa. Da dai mutum mai kyau da kuɗi a gabanta, ‘yar makafi, wai yana nuna mata so har da batun aure. Anya gaskiya ne? Da gaske ne ina son ki Aminatu, ke ma kina so na? Nan ma ta ji ya watso mata wannan tambaya. Kanta na ƙasa, bakinta ya motsa a hankali ta ce, eh, ina son ka. Ok, godiya nake, yanzu dai ki koma gunsu, don haka mu je gidan na ga gidan ɗin. Ta juya a hankali ta koma gun iyayenta, ta kama sandansu suka nufi gida. Da yake gidan babu nisa, har suka isa gida Dr. Ma'aruf na biye da su a baya suka shiga. Ɗan ƙaramin gida ne inda ya faka a kusa da gidan. Mintuna ƙalilan ta fito ta dawo gare shi, suka yi sallama kan zai dawo gobe su yi hira. Da zai tafi ne ya bata kuɗi, ƙin karɓa ta yi putuk, a haka ya haƙura. Har ya je gida yana tunaninta. Tabbas matuƙa Aminatu ta masa ta ko'ina, hankalinsa ya kwanta, tunanin ta inda zai fara taimakonta da yadda za a yi ya gaya wa mominsa zai auri 'yar makafi ya fara yanzu kuma. Wannan kenan. Tunda Dr. Ma'aruf ya tafi, Aminatu ta kasa samun sakar da ranta sai tunaninsa, domin ta zurma ita ma ta jiya mata ba kaɗan ba, ba wai don bata taɓa soyayya ba, a yanzu hakan ma akwai wadda yake matuƙar son ta. Aminullah kenan, yana son Aminatu, ita ma tana son shi saboda yadda yake ɗawainiya da ita tun tana ƙaramarta, duk abin da ya samo ita yake kawowa na ci ko na amfani. Tun bayan layin su yake, talaka ne, ba shi da aikin yi, domin karatu ma da yake yi a jami'ar Zaria a gidan kawunsa yake zaune. Aminullah saurayi ne kyakkyawa da shi dogo, sai dai baƙi ne, bakinsa ne mai kyau. Wai baƙinsa ne, baƙinsa mai kyau ne. Yaro ne mai zuciyar neman na kansa. Duk lokacin da ya dawo hutu daga Kano baya yadda ya zauna zaman kashe wando a majalisa, yakan fita garejin yayansa ko kuma ya je ya yi ‘yan buga-bugarsa a kasuwa na sai da wayoyi. Idan ya samo yana amfanin kansa ko kuma ya saya wa masoyiyarsa wani abu. Har tausayinsa Aminatu take ji na yadda yake mata ɗawainiya, shi ba mai shi ba. Aminatu tana da burin ta ga ta yi auren jin daɗi saboda yadda lokacin da yadda take cikin kunci da talauci, babu mataimaki sai Allah. Makwabcinsu mutumin kirki ne, wato baban ƙawarta. A yau dai Dr. Ma'aruf ya zo mata da soyayyarsa, tunaninta ya fara canzawa, ya birkita mata lissafi domin hankalinta ya karkata a kansa. Na farko dai ta ga ya fi Aminullah kyau, sannan kuma ta san a gare shi hutun da take fata zai zo mata. Gidan su Murja ta shiga, ƙawarta, domin ta labarta mata wannan abin, sai ta tarar da Murja bata nan, ta je gidan yayarta a Karkasara. Momi, na zo miki da wata magana ne yau mai daɗi, da fatan za ki karɓe ta hannu bibbiyu, cewar Dr. Ma'aruf da ke zaune kusa da mahaifiyarsa. Hajiya Zulaihat gyara zama ta yi ta ce, to Allah dai ya sa ta gamshe ni babana. Ya ce, wato momi, akwai yarinyar da muka haɗu da ita kwanan nan ne. Ina son ta, momi, kuma so nake a yi aurenmu da wuri. Dakata Ma'aruf, katse shi ta yi cikin ɓacin rai. Kana so ka ce min wata yarinya kake da niyyar aure ba Lubuna ba? Saboda wulaƙanci zaka dubi ƙwayar ido na ka ce da wuri kake so a yi muku aure? To ka sani hakan ba zai yiwu ba har sai in ka amince zaka aure su dukansu biyu a tare. Canza fiska ya cikin ɓacin rai shi ma ya ce, hakan ba mai yiwuwa ba ne momi. Ta ya za a yi ki ce haka? Ni fa ban taɓa faɗa miki cewa ina son Lubuna ba. To a nan me zai sa na aure ta? Ni wallahi da na aure ta gara na yi ta zama a haka babu aure. Haka ka ce min babana? Baka ji kunyar idona ba kake ikirarin ba za ka auri diyar ‘yar uwata ba? Dan ma kiyayya har kake ce da ka aure ta gara ka zauna haka ba aure?
Lallai na gode da wannan tijaran da kake shirin yi mini. Momi, ba tijara zan yi miki ba, kawai dai na faɗa miki gaskiyar zuciyata ne. Ba na son Lubuna, Aminatu nake so kuma ita zan aura. Ya miƙe tsaye, to ba da yawuna ba, ba kuma zan amince ka auri wata Aminatu ba idan har ba Lubuna aka fara aura ba. Ya kalle ta zai yi magana sai kuma ya fasa, ya fice rai a ɓace. Lubuna da ke laɓe tana jin su ta fashe da kuka mai tsuma rai. Hajiya Zulaiha ta kalli inda Lubuna take ta fito ta ce, zo nan autar mami, kada fa ki ɓata hawayenki a banza, ki yi shiru kawai. Tahowa ta yi da sassarfa ta faɗa jikin momi tana gimshin kuka. Wayo na shiga uku momi, yaya Ma'aruf zai auri wata ba ni ba? Dan Allah ki daina faɗar haka mana, in har ina duniyan nan Ma'aruf bai da matar da ta wuce ke, kada ma ki ɓata hawayenki a banza, dole ya aure ki. To momi, ya ce fa baya so na, ya samu wacce yake so. Eh, a haka zai aure ki, in kun yi auren dole zai so ki, ki shiru. In daɗi ya dawo za mu yi maganar, yau za a gama magana. Dole ne ma ya zaɓa ko ya aure ki ko ya aure ku duka ko kuma ya haƙura da Aminatu, dan ba zan bari wata ta fara shigowa ba in ba ke ba. Ta hau goge mata hawaye yayin da ita kuma ta yi shiru tana mai da numfashi don momi ta faranta mata ranta. Lubuna kyakkyawar yarinya ce fara siririya doguwa, mahaifanta masu kuɗi ne a jihar Yola suke. Karatu ne take a BUK domin ta fara karatu ne a gun Hajiya Zulaihat, shekara 5 kenan digiri take yi sosai. Tana son yaya Ma'aruf tun tana nuna masa yana buruz da ita har ya kai ta ga ta furta masa. Lokacin da ta faɗa masa bai yi accepting na soyayyar ta ba, kuma bata haƙura ba, ta ci gaba da nuna masa so. Har gyaran ɗakinsa ita take don ta burge shi a kullum. Kafin ya fita yake baiwa Atika yar aiki makullin ɗakinsa, yake ce ta masa gyara, ita kuma ta karɓa ta gyara fes ta turare shi da turare wadda ke tashin ƙamshi na Maiduguri original mai faranta zuciya. Ranar da ya gane ita take yi ne haushi ya kama shi, bai gode mata ba. Daga wannan ranar sai ya daina barin makullin ma bare a shiga ɗakin. Duk wata hanya da za su haɗu yana bi ya toshe kwata-kwata, ko wata ko waya ta masa da ƙirma yake iya ɗagawa, amma ita koko a jikinta. Ƙawayenta Aziza da Nabila sun sha bata shawara akan ta haƙura tunda ba za ta kai ga ci ba, amma sai kawai ta ce musu mahaƙurci mawadaci, wata rana za a dace, kuma tana masa son da ba za ta iya rayuwa babu shi ba. To fa, a nan ake yin ta. Mu je zuwa littafi na gaba, nan zan dakata.